أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 16 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 28 ga watan February ho ya 2021. Muna cikin suratul Safat wadda muka fara a satin da ta gabata ko? Ina za mu tashi ne? Aya ta 16 wace kenan? Ai za mu to da kyau. Za mu tashi kan aya ta 16 da fata wanda za mu faɗi da za mu saurara Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Allah subhanahu wa ta'ala na ci gaba da bamu bayani tun daga kan bal ajibta wa yaskharun. Ya Rasulullah, kana mamaki irin yadda Qur'ani ke bayani filla filla, amma su suna izgilanci, har suka ce ma Qur'anin sihiri ne. To cikin zancen nasu kuma sai suka ce a idza mitna, shin idan mun mutu, wa kunna turaban wa idaman, muka zamanto turbaya da kuma kasusuwa, a inna lamab'uthun, wai za a tada mu? Nan wannan akwai kira'o'i mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda malaikan tarin nan yake na shi kira'o'in a idza mitna da kuma a inna lamab'uthun. A wani kirar idza mitna babu hamza din, wa kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthun. A na farkon babu alhamza, a na biyu akwai alhamza. A kuma kirar na farko akwai alhamza, a idza mitna wa kunna turaban wa idaman inna lamab'uthun. Dole ne kirawoyi da mutawatir daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce suna cewa a idza mitna, yanzu da muka mutu, wa kunna turaban wa idama, muka zamanto turbaya da kuma kasusuwa. Bari tambaye ku, idan mutum ya mutu yakan fara zamantowa kashi ne kamar zamanto turbaya, ko turbaya ke fara zamantowa kamar zamanto kashi? To me yasa suka ce ai idza mitna wa kunna turaban wa idaman? No, me yasa suka fara ambatar kasa kafin menene kashin? Alhali kuma sai an zamanto kashi ake zamantowa menene kasa din. Me yasa? No, in magana Malam Umar, na kai kuma za ka Allah motsa abin da kana. Ban ji ba? Ba yawa. Alwawu la tufidu tartib. Wannan kaida ce a larabci. A ba shi da dalili nan ba. An gane? Thumma ita ke nuna tartib.
Amma dai a nan ba shi ne dalili ba. Dalili a nan shine tsabakin kaiwa mubalaga ne wajen musulcewa tashar kiyama din. Har sun kosa su yi maganar ƙasar. Kama ce na karatu? Ai suna ganin ya za a ƙasa kuma ya kuma mutum. Sai suka fara kawo maganar ƙasar ka maganar ƙasusuwa ɗin. Don mubalaga wajen kada ta tashar kiyama din. A idza kunna turaban wa idaman, idan mun zamanto turbaya da kuma kasusuwa, a inna la mabuthun, sha za ta da mu kuma. Kafiri wato in ka ce mai jaki ba kai laifi ba. Ka san dalili? A sun ce za su mutu ko zamanto kasusuwa, zamanto mai kuma turbaya. To saka tambaye su, wa ke mai da su su koma kasusuwa? Na'am, wa ke mai da kasusuwa su koma ƙasa? Ku ba na sa jama'a. To tun da shi ne wannan, to mai kuma matsala ya da su kuma to in mana da kafiri jaki jaki ne. Kun gane karatun nan? Tun da zai mutu lafiya lau, Allah ya mai da shi kasusuwa kuma ya mai da kasusuwa su koma ƙasa, da kashi da ƙasa ba su da alaƙa ko ta kusa ko ta nesa. Ko suna da shi ne? Ko malam ba shi da yake da wani salon magana ko menene kare da shi alli kuma ya sana asali ya sa kare cin alli, a ba ce cin kasa ba ai cewa kai alli ne. Ta za mu ci wannan. So ga tun da sun tabbata za su mutu, za su zama ta kasusuwa, kasusuwa su koma ƙasa, to me matsala kuma dan ƙasa ta koma mutum? Ana ba min haka laqanakum wa fiha wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama da ƙasa aka halice ku, cikin ƙasa za a maida ku, kuma cikin ƙasa za ta da ku. An gano na karatu? Sai suke cewa aw aba'una al-awwalun, koko iyayenmu na farko su ma za ta da su. Mun ji mu yanzu muka mutu za a tada mu, mu daɗe ba, to kakanninmu na farko su ma za a tada su? Na'am. Aw aba menene wannan kira Imamu Nasir kenan da Imamu Kisa'i. Sauran malamin qura kuma menene? Awa aba'una, wawan da fata, kuma duk kira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin za a tada mu da kuma kakanninmu na farko? Kuma ka ce masa na'am, eh, na'am, eh, bai buƙatar dogon bayani. Mun zama kasa, mun zama turbaya, mun zama menene, da kakanninmu duk za ta da mu, eh. Sai mai kuma kasan bature ma ce ake silent is an answer to a menene, a fool. Idan mutum wawa ne, to wani su baka da shuru ba shi amsa ba, amsa ce gare shi. To ba su buƙatar dogon bayani, za a ce un na'am, ce eh, sai mai kuma to a wata kira qala na'am, kira ku daga manzon Allah, qala na'am, sai manzon Allah ce eh, kuma qala sai Allah ya ce na'am, eh, za ta rabu. Wa antum dakhirun, kuma za a tada kuna wulakantattu. A sun ce ba za a tashi ba, kuma sai a zo a tada su kuma ba su wulaƙanta ba, sun wulaƙanta. Sun lumle na cewa wanda fiya fi sur fasa'iqa man fi samawati wa fil ard menene wa kullun atawhu dakhirin, wa kullun atawhu dakhirin. Za a busa cin ƙaho, da wanda ke sama da wanda ke ƙasa duk za su mutu sai wanda Allah ya so. Dukkan su za su je wa Allah a wulakance. Kullum dukkan su suwa kuma na wasa duka halittu. To kuma nan kuma ka ce na'am wa antum dakhirun, eh, ku ka bai za ta da kiyama kuma za ku tashi a wulakantattu. To ni ban gane ba, kafirai za su tashi a wulakantattu ko kowa da kowa? Mun shiru kuma kafirin da ko to wa kullum kuma can ba a tawo dakhiri na kuma. Nan wurin ana maganan tashin kafirai wulakantattu ne domin azabar da za su samu da kiyama gara ba tashar kiyama ba, ka su wulaƙanta. Suratul Naml wa kullun atau dakhirin, dukkan halitta za su tashi a wulakantattu. Me fi wulakancin da za ta da kai zindar? Na'am, kwanan duniya yanzu ba bugu ba zagi, amma zandar da.
Allah, ina ganin a gyara ma bulala 80. Eh, to da ma zindan shi za ce kullum a taɓa bakirin, to za ku tashi ne gorolan, kowa ya tashi ufatan uratan gorolan, zandar ba takalmi, ka kuka ce babu. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, in ji sunan anbiya. Tun da dama da ka zo, ka zo da tufafi ne, ka zo da takalma, na'am, galas ba mal barka da wa, eh, barka da wa yawa, eh, akwai gilas na gayu ai, malam na shi ba na gayu ba ne ba. Abu zan wani gaya zai samu gilas ya kafa haka nan, to bari ya tayi lahira da gilas mu gani zai yi ne. Shi ne kullum a tau dakhirin. So Qur'ani bai ci karo da juna jama'a. Kar ka ce to ai an ce kafare ne dakhirin, can ma ce kowa da kowa. A'a, nan na kafaran na azaba da za su sha ne, can kuma tun da kowa tashi zindayen uwar shi a ya wulaƙanta. In kullu man fi samawati wal ardi illa me saka ya wa'adahum wa kullu ma ati yawm al-qiyamati farada, in suratul Maryam. Duk wanda ke sama da ƙasa zai je wa Allah ne yana bawa, ba maɗa ba, bawa za ka je. Wani a hada kwamishina, hada ogan kwamishina, wa ogan shi, to hada uban gidan gwamna, waye shi mai gida, shi ma a bawa zai je gaban Allah malam. Sai bayani ya aka yi da Najeriya. Kai, aiki ya fara. Allah na gode ba kai man ko chairman ba. Allah ko chairman da ba, na gode Allah. Kuma kada Allah fa yi harin mutu. Yau kai za ce ya kai da huntuwa ba aiki warewa, balle Najeriya. Ce yi mana bayani, ya aka kwashe yara kankara, ya aka wuce kankara aka kwashe, ya aka je Jangebe aka kwashe, kukuna ne kawai. Allah, talaka riƙe Allah. In talaka baka riƙe Allah ba, ka je lahira waɗanda suna zuwa da kuma kana zuwa da matsala ta samu. Gara su kaga su sun ci a nan, ko ba su ci ba? Sun ci a nan malam. To don sun je cikin su bayani ya ba matsala, amma kai baka ci a nan ba, kuma ka je baka ci a can ba, akwai matsala wallahi. Talaka ka riƙe Allah kawai malam, kuma ka lahiya kenan. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum yanzurun. Allah ya ai ba sani bare ba, ai alƙiyama ga baki da zajratun wahida, busa ƙaho ne guda ɗaya kawai, busa ƙarshe kenan. Fa idha hum, sai ka ta suna kallon juna, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wai aka yi ne, ya aka yi, an zo ne, an zo gidan gaskiya, an baro gidan ƙarya. Yanzurun, wasu malamai suka ce yanzurun ay yantazuruna ma yuf'alu bihim. Kowa zai tashi kuma yana dako yadda za a yi da shi. Eh, kowa dako yadda za a yi da shi yake, ko ba abin zaka tambaya kayan da nan ne ana samun sata an saho sai da Allah waye zaka ni ne da Allah ai sauri ya magance lamarin. To can babu. Eh, mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda zaka tambaya shi ma bai bi ka sanin inda kuje din ba. Kuma gashi an ce cirin malam, wal innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Tun da farkon halitta har na ƙarshe duk an taru. Kuma kowa zandar, maza da mata malam, manya da yara. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawma yaj'alu min kaga yara sun yi hora. Anan da ba su hora ko? Ko ba su? A ba su, an tsike kuke ma yana fitowa. Allah saba tsanin tsike na a tsike iyalin su. Eh, wai kana ce ya kwana biyu? To ba kwana biyu da kwana dai kai. Zauna kada ka mutu. To ranar kiyama dan bala'i ya ji alo da shi ba yaro ƙarami zaka yi hurhura.
To shine Allah ce fa idahum yanzurun, suna dako da da su. Wa qalu, sai kafirai sun cewa ya wailana, ya kai can mu, hada yawmuddin. Wannan shine ranar mi na maji ba arma yawmuddin, ranar addini. Kaga arma fada rami na ba shi ba ne ba. Hadha yawmuddin, wannan shine ranar sakamako. Kama tudinu, ba addini ba ne ba. Tabbas ranar kiyama din zai ɗauka ranar addini, dan yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma dai a nan dai yawmuddin ranar sakamako, dan kafirai ke magana ba musulmi ke magana ba. Ce ya Allah, lalle kam wannan ya kai can mu, wannan shine ranar sakamako. Suka faɗi haka nan sai mu'mine da mala'iku sai su ƙara samu sai hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ai wannan shine ranar rarrabewa ma, rarrabe gaskiya da ƙarya, rarrabe mutanen banza da mutanen kirki, munafakai a rarrabe su daga muminai. Amma shi na karatu masu yi dan Allah a rarrabe su daga masu yi dan wa? Dan wani Allah. Shine yawmul fasl. Hadha yawmul fasl jama'anakum wa in kana lakum kaidun bi suratul mursalat. Shi ne ranar rarrabewa. Ba zan ba zan magana mai gida za kira shi bayani ba. Na to kamar ba mai gida da kake alhajin birni za kira ka. Alhaji na aka bari a duniya na dan miliyan 35, miliyan na fa addini yake da shi a ciki. Eh to kuma ka lura da kyau da kaji na ce ba ka koma nan, wallahi fara kuka kawai mana dan bala'i da baka taba gani ba sai ka gashi ran nan. Domin duk abin da aka baka na addini ne, ilimi aka baka an baka ne domin addinin. Idan kuɗi aka baka an baka ne domin addinin. Hankalin da aka baka don addini aka baka. To sai kai ta tara kan kala kala, kana da kan a Zenith ko kana da shi a Jaiz, to da kuma akwai to duk da kusa su a yi misali ko duk kana da shi kowane ka tattara kuɗi baka addinin Allah yake ba, kai baka ci ba, baka ba mutane sun ci ba, billahi la zaka bugu alƙiyama. Shine yawan fasul kenan. Alhaji na ka baro miliyan kaza kama addinin Allah ke, alhamdulillah masha Allah. Ko da aka yi sauka karatu ma na ba da dubu kaza, ce to yayi. Makwata fa ce a sun shaida daga mai buhu sai mai rabin buhu, to yayi. Yan uwa fa na kusa da nesa, ai alhamdulillah sun shaida. Wasu ma na biya musu Makka, wasu na ba su jari, ya ce to kai ni'mal mal salih fi yad rajul salih, ma dalla da dukiyar halal a hannun mutumin kirki. Kai mutumin kirki ne yana ashabul mu'min kenan, Allah sa da mu ciki. To kula bawun a sai ki suna musu ne ba su bai akramakumullahu. Ba gaskiya biya ba ka ta Allah. To la yana ba ka ka gani ga da mana ya karatu ce ai mun tuba ai ya karatu akwai to yayi. To me da karatu? Ai majalisi kala kala muka dinga yi dan wa kai? Dan Allah ne ci kaza kake wannan Allah kayi ne dan a ce kai ma kun karatu, kayi ne dan a saka cikin kwamitin malamai, kayi ne don duk kasa a san labarinka kuma ka dan manza wuta. To tun da Allah ba zai ji kunyan maka malami a wuta ba, ni ko ban ga wanda za ta kunyan maka sha wuta ba gobe alkiyama. Ka karatu eh mun yi dan wa kai dan Allah ne, to da kyau me kai da karatu ai kaza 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 gaskiya ne, to je ka aljanna. Kowa kaza mai la yazalu qadama abdin yawm alqiyama ta yusala an arba'in jiman Allah. Diga digan bawa ba za su gushe a gaban Allah ba ranar kiyama sai mai tambaya dangane da abubuwa guda huɗu. Ka riƙe da kyau. An umrihi fima afnahu, Shekarun da aka baka a duniya 30 ne, 25 ne, 40 ne, 50 ne, 60 ne, ka ga shekarun jiya, ka ga jiya, sai an tambaye ka ya kai da shekaran, sai kai bayani. Wa an shababi fi ma ablahu, kana matashi wanda ya kasa hula sai ta ba kyau. Na kai ka san tugunta da dace da takalmin da yayi maxin da shi. Ku ne samarin birni, matasan birni, kuke tafiya kuna canza tafiya. To fi ma ablahu, to ya kai da samartakan naka? Yawon tsara yan mata aka yi na a ji a tsara wancan, a tsara wancan, hana yarinyar mutane bacci. Ko ba a da za ka yi ba, ko ba ka kuke yi ba, kun yi shuru haka suke yi wa. Ko ana ta bacci, ko ana ta kiyamun laili, ko ana ta karatun Qur'ani, ana ta WhatsApp. A lovely night to you. Waye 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 waye, kai na ka ɓata zaba ta daga ko za ka ci bugu. A ka zaman irin matasan nan ne, innahu fityatun wa zidna huda. Matasa ne da suka imani da Allah, suka riƙe addini da hannu biyu, ko ina da sake kaza kaza addinance, ka ci maki. Sai tambaye ka dangane da wannan tambaya da kenan biyu kenan. Wa amma lihi, sai dangane da dukiyarka, min aina iktasaba wa fi ma anfaq. Ita kadai take da tambaya guda biyu a lahira. Dukiya ya ka same ta? A na fara ne da sai da makani, daga nan na samu jarin tumatir, to can sai na fara sai da motoci, sai ne kaza ne kaza. To da kyau, ka samu kuɗin ta hanyar halal, to ba za ka wucewa ya aka kashe kuɗin. Eh, na dinga sabbin zubi duk bayan shekara 5 da haka nan sai saki matan, sai zubo wasu sabbi. To za ka ci gidanku. Eh, gidanku za ka ci da kana cin zawaki ne kenan. Masu ɗan da mata suna saki ko da kana da kuɗi ko, to za ka ci kwakwa. A da na samu, masha Allah, mun ci mai kyau, mun ciyar da mai kyau, mun tallafi addini, mun tallafi bayan Allah, masha Allah, ka wuce. To shi da wasa da tambayar gobe alƙiyama shine haza yawmul fasl ladhi menene kuntum bi tukadzibun. Ku kafirai, wannan shine ranan yin filla. Ma'ana fa ya ke cewa aji ne da larabci ba aji kenan ba, da ana za a raba waɗannan daga waɗannan. To ranan filla filla ne, ba sauri ake ba. Ba ta ha mutum 10 su taho a yi da su a wuce, kowa ɗaiɗai ne. To kai ai ko lokaci zai ta yi a dinga shi a sha biyar biyar, babu wannan, babu ne. Wala qad ji'tumuna furade, kun zo mana a ɗaiɗaikunku yadda muka halice kuma a ɗaiɗaikunku. Kowa zai zo ya bayani, kuma ba sauri ake ba, kai bayani duk yadda aka yi. Bal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan mutum ma ya san da ya cancanta da shi, ya gama bayanin, ya sani. Allah ya sauke. Ushurul ladina zalamu.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون.
Allah ce ushurul ladina zalamu, ku tattaro waɗannan azzalimai wanda suke zalunci, ku tattaro su azwajuhum da sauran makamantansu, wa ma kanu ya'budun, da wanda suke bautawa. Kaji mutum na rediyo ya duk yana wa shurul ladina zalamu, ku tattaro azzalimai wa azwajuhum da matansu. To ka san haye ne kawai, ayi larabci kawai yayi Qur'ani kuma wuta zai ci. Da Allah ba su ce man fassara kitab Allah bi ra'ayihi faqad akhta wa law asaba.
Duk wanda ya fasara littafin Allah da ra'ayin shi da fahimtarsa, to ko yayi daidai sai Allah ya kona shi, dan ba yadda ba. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ce ku tsara azzalimai wa azwajuhum, da masu kama da su. An gane karatun? Ɗan giyan Huntuwa sai a haɗa shi da ɗan giyan Amerika. An gane ko? Da ɗan giyan Rasha, to su ne za a haɗa su unshu a tara su wuri ɗaya. Nan tare yan giya ne. An gane? Mazinacin Huntuwa a haɗa shi da na Sokoto da na Niamey da na Zandar, duk sai haɗa su wuri ɗaya. Shi ne wa azwajuhum kenan. A wanda ce kuntum azwajan thalatha ba mata yau ku ne? Azwajan thalatha mata uku ne? A asnaf. An fi karatu? So wasu ladina zalamu, ku tattaro azzalimai wa azwajuhum da kinin su irin su, wa ma kanu ya'budun, da kuma abin da suka kasance suna bautawa min dunillahi, kuma bayan Allah. Fahaduhum ila siratul menene jahim. Ku shiryar da su, ku nuna masa hanyar wutar jahim. Za a ɗauko su da abin da suke bautawa. Innakum ma ta'budu min dunillahi menene hasabu jahannam antum laha law kana haula'i aliha wa kullu fiha. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to za a haɗa shi da masu bauta mai, duk sai a ƙona su. A to annabi za ana bauta mai ko? To shi ma za a haɗa shi da su a ƙona su ne? Mala'iku ana bauta musu, su ma za a haɗa su da masu bauta musu a ƙona su ne? A'a, innal ladhina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa fi mashtahat anfusuhum. Kaji su duk bayan Allah na ƙwarai wanda ake bautawa ba sai a bauta musu ba, to Allah ya ce waɗannan anha mubadun, ba su ba wuta. Wanda suka bauta musu din ne za su je wuta. Sai Allah ce fahaduhum, ku shiryar da su. Ashe kalmar alhuda ba ya tana nufin shiriya na daidai kadai ba ne ba ƙuranance, tana iya nufin shiriya na daidai kuma tana iya nufin kuma shiriya na bata. An gane? Misali, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu, kajo ila me sunan haji. Amma kan shi na yi an riga an dora masa cewa duk wanda ya bi shi zai barar da shi, wa yahdi, zai shiryar da shi ila me azaban wuta. Abu na karatu. To nan ma fa'aduhum ila siratal jahim, ku nuna masa hanyar jahim, ma'ana ku kora su. Abin da ke nufi kenan. Dan aka ko ka ga jama'a je kaga hanyar wuta ka je ne? A kora su ne. Wasiqal ladina ila jahannama ne zuma, kora su zuwa jahannama. Allah karbu da karinsa. Sai kuma can sai a ce waqifun, ka ku da su. Allah kiyaye. Ya kai innahum mas'ulun, za a masa tambaya. A dama can ba tambaye su ba, an tambaye su. Sai ƙarin tambaya ce. Ai dama ya riga ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum amma kanu bisa hijri. Ce na rane da Allah mahaliccinka sai mun tambaye su gabaki da akan duk abin da suka yi. Gaba da ba wanda za a bari wata ce ai ta kaga wannan yana da immunity ko? Ai immunity ke gare shi. Immunity a ina? Wannan iskancin a duniya za ku yi shi, wannan immunity din. Eh, wannan immunity iskanci ne a duniya, ku ta wannan shiga ta ku. Amma a mulkin Allah ba immunity. Me immunity? Wanda shi ba tambayar shi, shi bai laifi, yana da garkuwa, to wannan babu. Shi Allah kadai ne la yus'al wa hum yusalun. Shi kadai ne ba tambaye shi akan abin da yi, amma kowa san tambaye shi, hatta manzo Allah san tambaye shi. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim min al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. Hadisi suratul Arafi. Ku da muka aika manzanni za mu tambaye ku, manzannin ma za mu tambaye su. To tun za a da manzo Allah tambaye shi, kai kuma wa? A mu can kasan mu in mutum na honorable ba mai tambaya, yana da immunity. Haka za ka ce a lahira? To zai ga masa haka, ga masa haka dan Allah ka gani. Me ake ce ma sai ce honorable ce yawwa, a ku muke da badawa, ku muke ne ba. Allah ya sauwaye.
Allah ce malakum la tanasarun. A to ku batattu da wanda aka batar, malakum, me yasa mai ku la tanasarun, ba za ku taimaka juna kuma a yau ba? A taimaki juna mana. Ba sai ce nahnu jami'un muntasir ba ko sai da ba surat kamar ai duka ba za mu taimaki juna. To malakum la tanasar, to yau a taimaki juna mana. Bal humul yawma mustaslimun. Allah ce a'a, ina, yau duk sun miƙa wuya ne ga Allah. Kowa ya san ba yadda zai yi a yau sai da Allah ya yi. Magana ka ce wani ya taimake ka bata taso ba, balle ne ce in aka ji alƙiyama ka neme shi. Ko kaga wannan shine ƙarshen rainin wayo. Jama'a, kasuwar huntuwa don Litinin sai ce da ashe kasa ce na tafi Malam Muhammadu. To Malam Muhammadu ciki Muhammadu ne ke kasuwar huntuwa, kaga ba ci wuya. Sai da zan Malam Muhammadu sai to me yake sai da jiha ya ce ne ce Malam Muhammadu wuya za ka ci. Muhammadu me sai da takalma, me sai da robobi, a duba a Muhammadu kawai. Sai za ka ci wuya ko? To balle kuma lahira wani ce da an je can ka neme shi. To a tukwana aka same shi, to a tukwana kuma shi me su ne a can abin da guduwa zai yi ya ka. Allah ya sauwaƙe ya kai.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Allah ce wa qabala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Ɗan wuta kenan. Sai sashen su su fuskanci sashe suna tambayar juna. Sai mabiyan su cewa shugabannin, innakum kuntum ta'tuna al yamin, kun kasance kuna zo mana ta hannun dama, wato ma'ana ta hanyar addinin Allah kuke biyo mana kuna batar da mu. Shine ta hannun dama din, hannun damar addinin Allah ne. Kuna rabowa ta hannun dama ku fake da addinin Allah, ku kawo maquzatu wal mutaraddiyatu wan nadi'atu wa ma akala sabu. In wa suka ce illa ma zakatu, ba Allah ya sa. A kuma ka ne mutum zai ta kare dai ta ce ga wani manzo Allah ya ce Allah ya sa kaza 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 da sauransu. Shine kuntu ta'tuna na alal yamin, sadaka ku batar da mu, in ji mabiyan kenan. Qalu, sai shugabannin su ce bal a lam takunu mu'minina, ku da ma dai ba mu'mine ba ne ba. A an yi mu'mine a duniya ban batar da su ba. Kaji kuma yanzu bari tambaye ka, cikin su biyu ne wa ke da gaskiya? Mabiya sun ce kuna zo mana ta hannun dama kuna batar da mu, da ba gaskiya ba ne ba? Gaskiya ne. Su kuma shugabannin sai eh, amma dama ku ba ku imani ba ne ba ai. Su ba gaskiya ba, gaskiya ba ne ba? Gaskiya ne. Za mu ce ta tare da mu je mu. Allah kare da kayansa. Wa ma kana lana alaikum min sultan. Manyan suke cewa ai ba mu da ikon sa ku tilasta duniya din. Waye muka zo gidan mu sa shi tilas? Kaga babu go. Bal kuntum qauman tagin, ku dai kun kasance mutane ne dama masu ƙetare haddan Allah. Ba mu tilasta ku ba, ƙawata dai muka ƙawata muku muka yi ku saba wa Allah. Cin haram muka ce in baka ci haram ba ba za ka samu kuɗi ba. Ko ba ka yi cewa mutane ba? In ka zo na sai halal za ka ci wuya yadda malamai ke cin wuya. Eh, kaga malamai duk kansu na kokewa, wallahi kai ma kanka sun koke. Sa ƙawata ma kai ma sai tun kana ci haram ɗan kaɗan ɗan kaɗan sai ka fara ci da yawa kuma. Har ma zai cewa duk ƙarya ne da Allah, waye bai ci haram ɗin ma? Ai malamin ma ba samu kuɗi ba. Nan ma an kama wani malami a Sokoto ba ci haram. Kaji kaji.
Ya zama hujja wai aka kama malami a Sokoto ya ci haram. To malamai ne a Sokoto da aka kama guda ne kuma ya zama hujja, kuma ba hujja ba ne ba. Shi ne ma kana na alaikum min sultan, ba mu sa ku dole ba, amma mun ƙawata ku sabon Allah. Amma shi karatu shine bal kuntum qauman taghin, dama ku mutane ne masu ƙetar haddin Allah. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, da mu da ku in ji shugabannin kenan, sai zancen Allah tabbata kanmu. Mai zancen Allah la'am la'anna jahannama menene wan nas ajma'in. Allah ce zan cika jahannama da mutane da aljanu baki da tab, sai na cika jahannama. Amma ba inda ce zan shiga aljanna. Na'am, ko akwai ne? Dan me yan wuta sun biya a duniya? Yanzu nan duk yawan mu nan inda ce kiɗi da waƙa ake, to sai an ninka ka yawa, ko ba kana mare ba? Kuma har a tashi ta mutane ta shigowa, ana ta isowa, kowa shi ma sai ya samu da ya zo ta jahannama ko ta ya wuta sun biya a duniya. In ka je kasuwa masu cin haram sun fi me masu cin halal yawa. Ko cikin malamai ne masu idan Allah yan kaɗan ne. Na'am, masu idan neman suna sun biya, masu idan neman kuɗi sun biya, masu idan kaza kaza sun biya. Akwai wanda ma in yi ji haushin ka sai ya fara ba huɗu ba taka. Yadda ka kasa shi a aure to sai ya zo shi da bari ka gani juma za mu haɗuwa. Duk wanda ya aure matan malami na mutum ne. Ba isa eh ana zai rana do shi duk wanda ya aure malami na mutum ne. In malami sai ki ga aure ba me kace?
ماذا طلقها إذا كان يحب؟
To kaji malaman kuma shi da rashi mai ya ce lima za tallaqaha idza kana yuhibbuha. Da Allah fasara mu ji me ya ce? Ya ce me yasa ya sake ta in yana son ta? Ka saki mace kuma ka ce ba kada ya aura, wannan ba mugunta ce ba? Mugunta ce. Allah ya sauwaƙe. To shine Allah ce menene? Fa gawainakum inna kunna ghawin. Sai muka batar da ku, in ji manyan kenan. Kaga da bakin su ce su batattu ne ko? Suka ce muka batar da ku inna kunna gawi, mu da batattun ne, sai muka yi da saku. Allah kare mu da kare sa. To mun cimma lokaci ko?